Mai agwagi, abin da yasa na kira ka, labari gare ni akan yarinyar nan.
Wace yarinya?
Ah, yarinya ta mana, Habiba Lo.
Wai wadda aka kusa sa muku rana da ita?
Ita fa aka kai kuɗi na jin magana, an saura sadaki da dukiya a sa rana.
To Wani abu ya faru?
Wallahi tallahi, mai agwagi, Habibalo. Tun daga tafiyar mu ta nisa za ka shiga Baba Buhari na Silabul. Yare nan ban gane mata ba. Ni dai ban gane gaba ba, ban gane baya ba. Na rasa gane ina yarinyar nan ta dosa domin Allah. A matsayinka na amini na, wace shawara za ka bani akan Habibalo?
Ai
In tabbatar in gane wai tana so na na gaskiya ko ku ƙarya ne. Dai kwanan nan ban gane gabanta ba, bare bayanta.
To kai Bawale, tun zamanin da da kuka fara soyayya da ita, baka san yarinya tana da matsala ba sai da aka zo gab da za a sa rana?
Ina mai agwagi?
Gani.
Wallahi tallahi tun da tahiyar mu lafiya lau, soyayya lafiya lau, sai yanzu wannan lokacin gaba ɗaya na gariya ta canja. To yanzu ka bani shawara, ya zan yi in gane yarinyar nan ta gaskiya ce ko dai ba ta gaskiya ba a gare ni?
Ina Bawale?
Ga wani.
Ka gani nan?
Na gani.
Idan na baka shawara kakan ɗauka.
A so ɗaya ka nake neman
To in na baka wannan ma ka gwada ta.
Okay.
So nike yi idan har kana so, su mata 'yan loli. Idan kana so ka gane mace tana son ka, ai in dama ta kiya sai a biyo ta hagu. Kuwa za ka yi ka siyo fiya. A ya mana dalla.
Fiya fiya me?
Fiya fiya.
Fiya fiya.
Maganin ƙwarin nan ba?
Wadda ake take kashe ƙwari, in mutum ya sha shi ma yan hanjin su karkatse.
Shi.
Yau mi zan da ita?
To ka tsaya ka ji mana.
To.
Idan ka siyo ta 150 ta ishe ka a cikin 'yar kwalban nan.
To.
Kana ji na?
Ina ji, mai agwagi.
Sai ka zo kusa da ita gabanta, ka kira ta daga gida ta fito, ka ce mata, saboda ke zan iya shan wannan abun in sha in mutu. Idan ta ce maka kada ka sha, to wallahi tana son ka. Idan ta ce maka ka sha, to ba ta son ka.
To.
Wannan shawarar ka je ka gwada ta.
Ai sai ka bani labari dalla dalla. Ai na ɗauka kana nufin in so fiya fiya in nuna mata ina son ta in sha.
A'a.
Ashe zan mata basaja kenan.
Ayo kai.
Ma'ana birkiɗe a birkiɗe.
Yawwa.
In ce mata zan sha, in bata so ni ba in gane, in kuma yaya in gane.
Yawwa.
Mai agwagi.
Na?
Wallahi tallahi wannan shawara da ka kawo na ji ta kuma na ɗauka. Sai na gwada yanzu ma ban ga zama ba, yau kasuwa bari in tashi. In je in so roban nan da aka sana sa fiya fiya. Ba zan zuba fiya fiya ba, yanzu zuba ruwa in ce mata fiya fiya ne.
To ka sai farar roba yadda za ta ringa ganin abun.
A ciki.
Eh.
Ba da labari bari yana da.
Ai doka ce wannan.
Mai agwagi, mai agwagi.
Allah dai biya Bawale.
To bari in je wurin ɗan basu mai shayi na hayin Kabul.
To.
In ari 200 wurin shi in ɗan samu in je kasuwan in dawo.
To.
Ka sani tun da aka yi magana kai kuɗa wurin ba labari.
Ba labari. Allah taimake mu.
Na barka lahiya.
To madalla.
Na barka lahiya.
Na madalla.
Yawwa.
Kai da yake a garin gaba gaba aka haife ka. Sai ka je ka ɗauki fiya fiya ka sha saboda yarinya tana son ka. To dan ubanka idan ka je ka sha fiya fiyan ka mutu, babu abin da ya dame ni. Kuma fa kasuwan da ya tuna min, na tuna akwai agwagi guda 32 da zan kai kasuwa, babanmu ya ce a kai a saida a siyo gyaɗa.
Ne maki ba shine nake so in jarraba ki in gani kawai. Soyayya nan in tana nan in ba ta nan sani. Kin ga yanzu a taƙaice wannan wallahi tallahi madarar fiya fiya ce ta kashe kwari da sauran rayuka. Wallahi na je na siyo a kan ki dan a kan ki zan iya sha wallahi in kashe kaina in gani.
To sai me in ka sha?
In sha kenan.
Eh mana, sha.
Wallahi zan sha. Wannan wallahi zan sha wannan madarar a kan ki.
To sha. Sai me in ka sha?
In sha. Kin ganta fa.
Ka daɗe baka sha ba.
Royal TV. Shirye-shiryen
La ilaha illallah. Ka ga yarinyar nan yanzu Madarar da ta gaske ce nan na sha da shi kenan in mutu. Kam to 'yar matsiya ce, wallahi tallahi ba zan ban sha ba. Ai mai agwagi, Allah shi ma iyayen shi albarka. Da ya ce in gwada yariyar nan da haka, to ba madarar ba ce, ruwa ne. 'Yar matsiya ce, wallahi ba zan mutu ba, kwalelanki.